Tsinka min zuciya wallahi. Na yi mafarki nan an zubo min abinci. Kin san da yunwa na kwanta. Na sa hannu na kai bakina da wata ƙato guntuwar kaza. Kika tahe ni. Kin cuce ni da tuni na ƙoshi a mafarki.
Kai mai gida, alkhairi ne ya samu, dan Allah ka tsaya ka saurare ni.
Me menene? Zauna mana.
Ga gari can ya ɗauki harami, ana can ana sayar da masara, ko waye Jargaba yana can ya sake masara 400 ƙananan kwance. Mai gida, ko kwano ɗaya ka je ka auna mana, tun daga sauƙi ya samu 400 kwano. Ka je ka auna mana.
Kika ce wane ne?
Something ko Jargaba ne ko waye, ni na manta.
Alhaji Baban Gida Jargaba.
Eh,
Multimiloniya uban Basiru baban Audu kenan. Alhaji Baban Gida Jargaba.
shi ɗin ne mai gida.
Ba wanda zai iya in ba shi ba.
Shi ne mai gida, 400.
Ki ce yanzu talakawa an zama kamar tururuwa an taso. To bari ki ji.
Sauƙi ya samu mai gida, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
To alhamdulillah, kina ji? Wato shi wannan dama dattijo ne nagari. In kin ji ana wai dattijo, kin ji ana baba baba, ba wani baba in ba wannan baban ba. Kin ga shi ba ɗan siyasa ba, bai aboki da ɗan siyasa ba, bai amini da ɗan siyasa ba, bai makoci da ɗan siyasa ba, ba ciyaman ba, ba abokin ciyaman ba, ba kansila ba, ba abokin kansila ba, ba gwamna ba, ba abokin gwamna ba, ba mai neman gwamna ba. Arzikinsa arziki ne na Allah. Wannan bawan Allah, idan da za mu same su a wannan ƙasar, mu same su a wannan ƙasar, a kowace jiha samu irinsu kamar uku uku ko ɗaiɗai, to wallahi wannan matsalar yunwa da wannan masifa da ake ciki ta wannan ƙasar da babu ita.
To mun warware. Ba ita mai gida.
Yanzu bari ki jin gaya miki, yanzu za ki ji mutanen jihohi ana yin hijira ana da nan. Kin san nawa ce masara yanzu?
A'a,
₦8,000, wani gurin 8, wani gurin 1,000. Siya ko ka bashi. To ya ilahi alamina, wanda idan ifita zai yi ƙodago isamo 1,000, ina da 'ya'ya uku, ta yaya za a yi iya ciyar da su? Eh? Ta yaya za a iya ciyar da su?
gaskiya mai gida. Muna cikin wani hali wannan ƙasar tamu.
Kuma akwai ire-irensa suna nan bila adadin waɗanda suke da kuɗi da yawa, amma ba za su iya ba, saboda zuciyar tasu babu Allah a ciki. Akwai waɗanda suke da in ca aka a zira musu Najeriya, su da Najeriya a zira musu ido da ita, za su iya ciyar da ita irin na hekara ukun nan. Akwai mutum ɗaya da ike da wannan kuɗin a ƙasar nan, amma ba za su yi ba saboda kuɗin ba na Allah ba ne ba.
Gaskiya mai gida.
Akwai mai kuɗin da za a iya zira masa asibitoci, a ce kurin gashi nan na shekara 3, kula da asibitoci, magani da duk abin da ya sani ake yi na asibiti na shekara na tenuwa guda, a zira mai kuɗinsa bai girgiza ba, amma ba zai ba, domin in ya san in ya yi ma Allah ba zai ba shi lada ba, domin kuɗin ba na Allah da annabi ba ne ba.
Gaskiya.
Akwai mai kuɗin da za a ce duk wani abu da ya tashi na mata in za a yi aure ko wani abu kayan ɗaki da sauransu, akwai mai kuɗin da za a iya zara masa ido izuru duk yadda aka haifa a ƙasar nan tamu, a ce ai an mata shi zai mata kayan ɗaki. Akwai wanda zai iya, amma ba za su yi ba domin kuɗin ba na Allah ba ne ba. Amma Alhaji Baban Gida Jargaba da ita shi kuɗinsa na Allah da annabi ne, kuma ba haƙƙin kowa ne a kai ba. Kin ga dattijo ne, dattijan arziki, shi isa ike yin wannan abun. To babu abun da za mu ce da shi illa Allah ka ƙara dafa masa, Allah ka ƙara saka masa da alkhairi, Allah ya inganta arzikinsa, Allah ya inganta arzikinsa da gabansa da bayansa, ya inda yake faranta wa talakawa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah shi ma ya faranta masa.
Kuma Allah ya saka da alkhairi. Amin mai gida.
Bari in ɗau buhu in je in samo kwano uku.
Mai gida, je ka auna mana, alhamdulillah sauƙi ya samu.
A'a, ai a yanzu nan ma
Ka yau zan ci ɗumame a gidan nan in na.